والصلاة والسلام على من تلقى القرآن يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a daidai wannan lokaci a kuma cikin wannan makaranta mai tarin albarka. Ba don komai ba sai don gabatar da wannan muhadara wadda take mata take da ainihin wato
Haɗarin fita mata talla da kuma matasa.
Ainihin wato ‘yan uwa mata talle da kuma dai wasu kasuwanci da ba su dace ba da ‘ya'ya mata suke aikatawa. Wanda yau muna ainihin wato 5 ga watan Musulunci, hijira 1448, wanda ya yi daidai da ainihin wato 20 ga kalandar Nasara, wadda muna wata na ainihin wato hijira ta 2026 miladiya in ya inganta. Don komai ba sai na gabatar da wannan muhadara. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan gabatar da malaminmu ainihin wato
Akwai jadawali, akwai jadawali, akwai jadawali, akwai jadawali time. Jadawali dai wata
Ok, wannan jadawali. Ok, to da farko dai kafin shi malam ya fara gabatar da wannan muhadara, ainihin wato akwai wacce za ta fara buɗe taro da wannan, za ta fara buɗe taro da karatun Alƙur'ani mai girma, wadda ita ce Hauwa Garba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها وقل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وكان رب إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان غفورا رحيما. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق، نحن نرزقهم وإياكم، إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا، إنه كان فاحشة وساء سبيلا. صدق الله العظيم.
Masha Allah, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi a Malama Hauwa Garbawa. Wato mun saurari karatun Alkur'ani mai girma, wadda hakan ya sa zukatanmu sun samu nutsuwa, kuma mun ji daɗi sosai da wannan karatu naki da ke karanta cikin Suratu Isra'i. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba da lada. Wadda za ta zo ta gaba ita ce Malama Hauwa Muhammad Gwari, wadda ita ce za ta yi takaitacciyar gabatarwa game da wannan maudu'i. Malama Hauwa Muhammad Gwari, ita na kusa, tafaddal mashkuran mahdura.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka zan fara tattaunawa akan batun da ya kawo mu nan, maudu'in da ya kawo mu nan, wato matasa ina muka dosa. Amma kafin na fara, ina mai bayyana godiyata da yabo ga shugabar gidauniyarmu ta Striving for Jannah Charity Foundation, wato Malama Asma'u Jibril Umar, bisa jagorantar mu akan wannan tafiya mai kyau. Sunana Hauwa Muhammad Bari, treasurer na wannan gidauniya. To, gidauniyarmu ta Striving for Jannah a taƙaice tana taimakawa al'umma ne ta hanyoyi daban-daban. Muna Ramadan feeding, ana taimakawa majinyata, ana ayyuka dai na alkhairi da yawa insha Allah, da kuma taimakon marasa lafiya da mabukata. Kuma duk muna sa ran lada daga Ubangiji Madaukakin Sarki insha Allah. Har yanzu ƙofar taimako kuma a buɗe take. Allah Ubangiji ya ba wa kowa ikon taimakawa. Maudu'inmu a yau shine ina muka dosa matasa. Wannan abu ya daɗe yana yawo a kan, ko in ce a kan kowa, misali kamar irin matasanmu yara mata da suke tallace-tallace. Ana yin talle-talle, ya halatta a yi shi a addini, ya halatta mace ta fita ta nemi kasuwa, ta yi kasuwancinta, ko ba haka ba? To amma mafi akasari yanzu an ɓata sunan talle ta wata hanya daban. Misali yanzu kamar yadda 'yan mata ke lalata mutuncin talla da yawon banza, da kuma yadda wasu mazan suke shan miyagun ƙwayoyi da sauransu suma. Misali yanzu kamar yarinya za ta fita daga gidansu, an ɗaura mata talla. Muna so kamar in kina kasuwanci, ki je inda ya kamata ki sayar da kasuwarki, ba wai ki tafi majalisa, majalisan samari ba, kina wasan banza da su, which irin waɗannan abubuwan yake leading to abin da ba su da amfani. Misali kamar fyaɗe, ko ba haka ba? Yanzu mace yarinya ƙarama ne za ku gani, abin yana riƙe min rai, yara ƙanana za ku ga sun fita sai su je majalisa inda ake shaye-shaye.
Kin je talle, ki abin da ya kai ki mana, a'a, sai ki tsaya. Kin san wanda ya sayan nan fa ba shi da wani galihu, ba shi da kuɗin da zai ciyar da kanshi. Kawai dai kin fita ne, sai ki zo kina cewa ba ni kuɗi na, ba ni kuɗi na. Shi kuma dama kanshi a cike yake, ya ce ba zai ba da kuɗi ba. Kina faɗa yana faɗa, kina faɗa yana faɗa, sai ya ce zai kokuwa da ki. Ina mutunci a nan? Akwai? Babu mutunci. So me zai hana idan kika ɗebo abin da zaki sayar, ki nemi inda kika ga respected mutane? Ai akwai majalisa inda ake zama, ko ba haka ba? Amma ba inda 'yan shaye-shaye suke zama ba. 'Yan shaye-shayen nan su ma kansu ne ma suke, inda hali ma ƙwace suke buƙatar yi saboda su sha abin da zai saukar da su ko ya biya musu buƙatar su, ko ba haka ba? To idan kina da mutuncinki kuma kina so ki kare mutuncinki, ki san yadda za ki yi ki nemi kuɗinki. Akwai hanyoyi da yawa. Akwai yanzu hanyoyin waya, wannan an fi yin ma talla da shi cikin sauƙi. Za ki tura abinki, za ki ɗaura abinki online a gani, mai saya zai tambaye ki nawa ne, kaza ne, ko ba haka ba? Sai ki faɗa mishi, a kawo mishi, za a kai mishi har inda yake. Yanzu ba sai kin tashi ba, kina inda kike za ki kasuwancinki. Amma kin ɗauki tallar rigi-rigi, wata fa tun daga Arikime ina gani, wannan ba wai ina me ake cewa shaci faɗi ba ne. Tun daga Arikime za ku ga yara mata sun ɗauki talla sun kai shi can Mazaga. Me za su sayar? Shinkafa ne a cikin roba mai ruwan garau. Duka duka shinkafa ba ta fi shakaɗe ka ba ko kwano. Kin ɗauka tun daga Arikime kin tafi can Mazaga. Awa za ki sayarwa? Riban nawa za ki samu? Kuma ba fa da ƙafa suke tafiya ba, da mashin. To ki cire kuɗin mashin, ki cire kuɗin me ake cewa uwar kuɗin da kika sayi kayan abincin ki. Ki cire kuɗin kuma da kike tsammanin in kika sayar za ki samu riba, nawa ya rage miki? Kun ga dai kenan ba talla ake ba ko? Shashanci ne, magana ta gaskiya. Kuma mu muna gani tun lokacin me ake cewa checkpoints ɗin nan da suke nan, da akwai checkpoints, za ku ga 'yan mata sun ci kwalliyansu da kayansu na talla, sai su zo su ajiye a gurin sojojin nan. Su yi ta surutu, su yi ta surutu. Wannan surutun idan baki kare mutuncinki ba yana leading to wannan fyaɗe. Ba ma fyaɗe ba ne. Ke kika kai kanki a matsayinki na 'ya mace, me ya kai ki? Cikin maza ne, mazan ma sojoji wanda kin san sun fi ƙarfinki no matter what. So idan irin waɗannan abubuwan suna faruwa, kuna ga za mu samu zaman lafiya? Abubuwan da suke faruwa yanzu da yawa a ƙasar mu, kuma muna fatan Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki. Sannan idan iyaye da shugabanni suka yi shiru, suwa za su gyara al'umma? Kamar iyaye da 'yan uwa yanzu. Bari in baku misali, iyayen da yanzu haka yaro zai yi laifi, ba fa ɗanki ba ne, ɗan maƙociyarki ne, zai yi laifi, amma za ki kamo shi tun daga waje, ki kawo shi cikin gidanki. Kun fahimce ni? Cikin gidanki za ki kawo shi ki mishi hukunci, ba wanda zai ce komai. Amma yanzu iyayenmu mu muna son zuciya, ba ma son abin da zai taɓa lafiyar 'ya'yanmu. A ina tarbiyya zai yiwu? Ba zai samu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka ke a matsayinki na uwa, idan kin ga yaro ya yi abu, ai mu wato mu ba sahabbai ba ne, ba mu fi ƙarfin laifi ba, ko ba haka ba? Idan kika ji an ce yau ɗanki ya ɗauki fensil, in fara daga makaranta, ɗanki ya ɗauki fensil ko wani biro ko wani abu, kun ga daga wayannan minor minor abubuwan sai ki fara, wane, idan fa abu ba naka ba ne kar ka ɗauka, bai kamata ba. A matsayin ki na uwa ki ja shi a jiki, ki nuna mishi ɗauke ɗauken nan fa ba layin shi ba ne, bai kamata yi ba. To amma yau wata uwar idan aka ce mata ɗanta ya ɗauki abu, za ki ji ta fara, ni ɗana baya sata, wallahi bai taɓa sata ba. Ke Allah musur ce, a ina kika sani? Bai kamata mu ringa goyon bayan 'ya'yanmu ba. Idan an faɗa muku yaron ku yayi abu, ku yi bincike kafin ku yi magana. Kun fahimta? Ku yi bincike sosai. Idan aka ga yau ɗanki yana mu'amala da wanda bai kamata ba, in a iyayenmu ne na da, wallahi wani ma ba zai wa mahaifin yaron magana ba, saboda shi ya san ya isa da yaron. Amma a yanzu haka maƙoci bai isa ya maƙoci dan uwan shi ba. Wannan abin yana taɓa mana zuciya. Mun sani kuma mun take sani. Me yasa? Me yasa? Akwai dalili? To da Allah muna fata muna kuma neman gyara insha Allah. Yanzu misali a cikin garin nan akwai yarinyar da take zuwa talle, tana tallan garago, irin tana zuwa gidaje gidaje hakan nan. So sannan kuma sai ta tafi gun majalisa. Kun san dai irin wasu mazan ai sukan sayi garago haka su yi sadaka, especially da safe ko? To za ta fita, za ta kai talla. Idan aka saya, ta tsaya ta ta hira da mazan gurin. Ana haka, ana haka, ana tafiya a cikin garin Potiskum fa.
Ana tafiya haka, ɗaya daga cikin mutanen suka samu suka lalata mata rayuwa. Aka zo ana ta bincike, ana ta bincike, ba a ma gane ba tukuna sai da yarinyar ta samu juna. Aka zo ana bincike akai, sai aka gano ashe ma ɗan uwanta ne, duk Fulani ne, ɗan uwanta ne na jini. Aka zo ana ta case akan abun, aka ce sai ta aihu za a je a yi DNA. Ina ga dai kamar a Yobe ma ba inda ake DNA. Students, in ba ku san DNA ba, ana gwadin jini ne a ga ko ɗan wanda ake zargi ne, kun fahimta? So aka zo aka yi ta case dai haka, ba a samu an yi DNA ba. Ana so ita ta yi magana, wallahi sai da ta aihu ɗan ya zama abin kyama a gare ta, ba ta son ganin ɗan, ba ta iya magana ma, gaba ɗaya sun yi threatening ɗinta, ba ta iya magana. Har yanzu zancen da nake muku tana cikin wani hali, she's not like, ba ta da hankali kwata-kwata. To me ya kawo haka? In ma son zuciya ne, yanzu ina zuciyar ta kai ki? Halaka. Ba ki da ke ba kuɗin ba, ke ba mutuncin ba, kuma ke abin da kika haifa maimakon ki so shi ma kin ji kwata-kwata ba kya san shi, sai mahaifiyarta ce take shayar da ɗan. Gashi ba aure kika yi ba, ga kuma hankali ya tafi. To dan Allah ina mai roƙon mu, idan har za mu yi tallace-tallacen mu, mu yi akan turba ta gaskiya. Kyakkyawar misali ita ce amfanin da zaki ta kafafen sadarwa, wato WhatsApp, Facebook, waye, ga su nan. Muna da hanyoyin da za mu yi talla, ba wai sai kin ɗauki abu rigirgi ki ta yawo ba. Ana yi, ya halatta ki fita ki nema, amma kuma kar ki je inda ba mutuncin ki ba ne. Dama da zaran ma kin ga mutum da baƙin baki da suwaye, kin ga alamun sigari a hannun ki, zauna, kama mutuncin ki, je inda ya kamata ki sayar. Ai ana zuwa gida gida. Gida ko in kin san kin je kin san mata ne a cikin gidan, ko ba haka ba? To amma kin tafi majalisa kina sayar da, me zan ce, in ce ga kayan miya. In kin je kin san a cikin gida za a sayi kayan miya, sai kika tafi majalisa, waye zai saya? Ana mazan suna saya quite sure, amma wannan kullu da ake mostly a cikin gida ake sayan shi. Mu riƙe mutuncinmu, mu san darajar mu mu a matsayin mu na mata. A bar mu ma da wa'annan damuwan sun ishe mu, sun ishe mu. Mu din mu ne za mu taso mu gyara kanmu, mu gyara zukatanmu. Kun gane? Allah ya sa mu dace. Sannan akan shaye-shayen da matasa maza suke, su ma muna fatan Ubangiji Allah ya shirya su da mu baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ba mu hanyoyin da za mu musu nuni da rashin kyan wannan al'amura da suke yi. Mata kuma Ubangiji Allah ya ba mu ikon kare mutuncinmu, ya riƙe mana mutuncinmu, ya ganar da mu, ya sa mu zama iyaye na gari. Allah ya shirya mana zukatanmu. Mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Masha Allah, alhamdulillah. Da fatan Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba da ikon aiki da abin da muka ji na nasiha da hani. Ba tare da bata lokaci ba, wacce za a gabatar da ita ta gaba ita ce Malama Maryam Sale, wacce za ta zo ta ita ma akwai waƙe na baka da za ta yi in tana nan ta. Ok, to dama daga ita ne sai shi malam zai fara gabatar da muhadara insha Allah. Akarmakallah, tafaddal mashkuran mahjuran.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan makaranta mai albarka, ba don komai ba don mu tattauna abubuwan da za su amfane mu a duniyar mu kafin lahira. A yau muna 20 ga watan 6, shekara ta 2026 miladiya, wadda ya daidai da 5 ga watan 1, shekara ta 1448 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa garin Madina. Wadda wannan maudu'i da kuka ji an faɗe shi, matasa ina aka dosa, wannan maudu'i ne mai faɗi gaske. Saboda ƙoƙarin sama wa kaina sauƙi, na yi ƙoƙarin raba maudu'in zuwa gida uku. Maudu'in yana da gaba-gaba guda ɗaya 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 har guda uku. Saboda haka zan yi ƙoƙarin ɗaukar kowace gaba na yi magana a kanta idan lokaci ya ba da dama. Gaba ta farko shine abubuwan da fitan mata zuwa talla yake haifarwa mara kyau. Wannan shine gaba na farko na maudu'i.
Sai gaba na biyu, ash-shabab wal mukhaddirat, shabab matasa da kuma ta'amuli da kayan maye, abubuwan da yake haifarwa. Sai gaba ta uku ta wannan maudu'i shine mas'uliyatul aba'i wal ummahati tijaha auladihim wa banatihim, nauyin da Allah subhanahu wataala ya ɗaura wa iyaye dangane da 'ya'yansu na ba su tarbiyya. Na farko dai, mace ta fita ta yi kasuwa ko ta je ta sayar da wani abu ko ta je ta sayo, wannan ba haramu ba ne a cikin addinin Musulunci. Wannan Musulunci ya halatta wa mace ta fita ta je ta sayo ko ta je ta sayar, saboda faɗin Allah ta'ala da yake wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah subhanahu wataala ya halatta kasuwanci, ya haramta riba. Kenan wannan yana nuna tun da ba a ambaci maza zalla ba, kawai an yi magana a dunkule, ya ƙunshi maza da mata gaba ɗaya. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce: ya wallazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijara. Ku da kuka yi imani da Allah, kada ku yadda ku ci dukiyarku ta hanyar da bata dace ba, ta hanyar barna, sai ta hanyar kasuwanci. Kenan wannan yana nuna ya halatta mace ta yi kasuwanci, ya halatta mace ta fita ta je ta sayo, ya halatta mace ta je ta sayar. Wannan Allah ya halatta mata, babu wanda ya isa ya ce wa mace haramun ne ta je kasuwa ta sayi abu kaza, ko kuma haramun ne mace ta je ta sayar. Kuma matan magabata tun a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna fita kasuwa su je su sayar, suna fita kasuwa su je su sayo abin da suke buƙata. Babu wanda yake musu inkari ko ke nuna cewa hakan bai dace ba. Sai dai abin da kawai yake ya zama wajibi mace ta zamto ta lazimce shi shine kafin ta fita kasuwa ta tabbatar ta lazimci waɗannan abubuwa da shari'ar Musulunci ya tsara don ya kare mata mutuncinta, ya kare ta daga miyagun shaiɗanun mutane da kuma shaiɗanun aljanu, saboda akwai shayaɗinul insi wal jinni, suna nan suna dakon mace duk inda ta yi, da sun samu dama za su afka mace. To wannan hanyoyi da shari'a Musulunci ya tsara, idan mace ta bi shi wajen fita zuwa kasuwa ta je ta sayar ko ta je ta sayo, insha Allah ta'ala za a samu kariya. Abu na farko shine an taltazima al-mar'atu bil hijab ash-shar'i. Mace ta lazimci kanta ta sanya hijabi na shari'a Musulunci wadda addinin Musulunci ya tanadar, wadda zai lulluɓe mata jikinta, ba zai bayyana surar jikinta ba. Kuma ta tabbatar ta lulluɓe jikinta duk inda za a samu maza, musamman maza wadda suke a jani, mazaje wadda suke ba muharramanta ba. To ya kamata mace ta lulluɓe jikinta, bal ma wajibi ne, dole ne ma ta lulluɓe jikinta. Idan ba ta yi haka ba, ba ta sauke nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mata ba. Sannan kuma kada ta bayyana adonta. Amma lil asafi shadid, matsalar da ake samu a lokacin da mace za ta fita kasuwa, wadda a wannan lokacin da ya kamata ma ta kar ta yi ado, ta sa hijabi wadda zai lulluɓe mata jikinta. In son samu ne ma ta sa niqabi ta rufe fuskanta. Amma a wannan lokacin sai ka ga mace ta caɓa kwalliya, ta shafa turare, ta ɗauki wani ɗan ƙaramin hijabi da yake cewa har suna, ta sa ta fita ta taho kasuwa, wai hakan ta fito saye ko sayarwa. To wannan shayatinul insi wal jinni da nake magana akan su, aljannu na mutane da kuma shedanu, suna nan suna dakon ki, da sun ga haka to sun samu abin da suke so ke. Allah ya tsare mu. To saboda haka mace ta lulluɓe jikinta, ta rufe, kada ta bayyana adonta, kuma kada ta shafa turare. Mun san hatsarin shafa turaren mace ta fita daga gida. Idan mace ta shafa turare ta fita, da ta san irin tsinuwa da la'anta da yake haɗuwa yake samu ta, to da mace ba za ma ta fara wannan ƙoƙarin fita da turare ba, har ma wani ya ji kanshin turare a jikinta. Haka nan kuma idan mace za ta fita kasuwa ko za ta je sayarwa ko saya, ta kiyaye al-ikhtilaf bayna rijali wal kada ta fita kasuwa in ba da larura, in ba buƙata ya kama ba. Shi yasa ma Allah subhanahu wataala ya umarci matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su zanna a gida, wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna. Abin da ke jikinta da dukkan wani guri da Idan mazaje suka gani a jikinta, zai ja hankalinsu. Wannan shine at-tabarruj. To Allah subhanahu wataala ya umarci matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da su zanna a gida, kada su fita. In buƙata na fita ya kama, kada su yi irin wannan fitar, kar su caɓa ado in za su fita, sannan kuma kada su bayyana adonsu har ma mutane su gani. Kuma Allah subhanahu wataala ya umarci muminai maza da su rintsa idanunsu, kada su kalli mata idan mata suka fito. Kuma haka ne ya umarci mata su ma su rintsa idanunsu, kada su ringa kallon maza. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Allah subhanahu wataala yake faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka faɗa wa mu'minai su rintsa idanunsu kuma su kare al'aurarsu, kada su ɗauka cikin abin da Allah subhanahu wataala ya haramta. Haka ne ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya faɗa wa mata: qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahun, zalika azka lahum. Allah subhanahu wataala ya umarci manzo Allah ya faɗa wa mata su ma su rintsa idanunsu kuma su kare kansu. Wannan shi ya fi zama tsarki a gare su, hakan shi ne zai tsarkake su, kuma hakan shi ne zai sa su samu yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan ba fita aka hana ba, ba kasuwanci aka hana ba. Hanyoyin da mata suke bi wajen kasuwanci a yanzu shine abin zargi. Da sun bi hanyoyin da shari'a ta tsara wajen fita su je su yi kasuwancinsu ko su je su sayo a kasuwa, to da dukkan fitintunu da ake samu na matsaloli tsakanin maza da mata da ya karanta. Sannan Allah subhanahu wataala ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa matansa, haka nan kuma ya faɗa wa ƴaƴansa, ya faɗa wa sauran matan mu'minin, idan za su fita daga gida su nemi hijabi su sa wanda zai lulluɓe su. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin, dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhin, wa kana Allahu ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ce, kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa wa matanka da kuma ƴaƴanka mata, haka nan ka faɗa wa sauran matan mu'minai, idan za su fita su sanya hijabinsu wadda zai lulluɓe su. Wannan shine abin da ya fi za a gane su, ba za a cutar da su ba. Duk sanda kika sa hijabi, hijabu shar'i, ina magana akan hijabi na shari'a, saboda akwai hijabi wanda ya saba wa shari'a, to ba wannan hijabin nake magana a kansa. Akwai hijabi da shari'a ta tsara wanda zai lulluɓe miki dukkan jikinki. Idan kika sa wannan hijabi kika fito, to dukkan wani mugu miyagu idan ya hango ki a nesa ma karkarwa yake, tsoro yake, ba zai iya tunkarar ki ba. Amma idan kika saka wani abu da ake ce masa haf sunna, ko kika sa wani dan ƙaramin gele, kika caɓa ado, kika shafa turare, kika fito kina rangwada, to wannan kamar ƙararrawa kike kaɗawa kanki. Ki sai ki zama kamar abin da mata suke cewa: asbahat almar'atu kalwardati fi shari' yashmuha kullu man marra biha. Sai ki zamto kamar fulawa da aka dasa shi akan titi, dukkan mutumin da ya zo wucewa sai ya tsaya ya shi wannan fulawan kafin ya wuce. To abin da zai same ki kenan idan kika caɓa ado, kika saba tsarin da shari'a musulunci ta yi. Idan kika fito, to kowa, dukkan wani jaki da alade da akuya da balidi, idan ya ganki sai ya tsaya. Duk sanda kika fito talla kika saba, baki lullufe jikinki ba, wannan tallan yana buɗe ƙofa na sharri da dama. Idan baki fito talla ba, kika sa hijabi, kika zanna a gidanku, akwai mutanen da mustawarsu bai ma kai su miki magana ba, level ɗinsu bai ma kai ya tunkare ke miki magana ba. Amma daga lokacin da kika ɗauki talla kika fito, ya sako ya koma ƙasar nashi, yanzu level ɗinsa ya wuce naki ma. Saboda kina tafiya zai ce, "Ke zo," kuma za ki zo, saboda kina so ki sai da abin da kike sayarwa. Idan kika zo, shi kuma ba zai tsaya, manufarsa ba daman ya sai abin da kike sayarwa ba ne, manufarsa ya ci mutuncinki ko ya zubar miki da mutunci, sai ya tafaffara miki maganganun da ya ga dama. Ke kuma dole ki za ki jure, sakamakon kina so ki saida wannan abu da kike so ki sayar. Da ba ki fito ba, kika zanna a gidanku, kika yi kasuwancin da zai yiwu a gida, da wannan mutumin bai isa ya tunkare ki ba, saboda shi kansa ya san level ɗinsa bai kai level ɗinki ba.
Saboda haka fitowa wannan kasuwa ko kuma da fitowa da taɓa ado da sanya wani ɗan ƙaramin hijabi da ake cewa har sunna, ko wani ɗan ƙaramin gele, wacce ta fito ta caɓa ado, musamman ma wani abu da ya samu mata na ibtila'i, in ne mace ta yi lalle, to ba za ta iya ɓoyewa ba, sai ta fito ta nuna mutane. To wannan abin da ke baki san irin hatsarin da kike tara kanki, kina kiran shayatinul insi wal jinni ne su zo gare ki. Aljannun mutane, shedanun mutane da shedanun aljannu kike kira, kamar kina shela ne, ku zo gani na fito. To saboda haka ki kare kanki, ki kare mutuncinki. Idan kika kare kanki, kika kare mutuncinki, to Allah zai kare ki. Kuma da Allah subhanahu wataala ya faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce musu: "Fala takhda'na bil qawli fa yatma'a alladhi fi qalbihi marad." Kada ku yi wannan, kar ku tausasa murya idan kun fita kasuwa za ku sayi wani abu ko za ku sayar, ko kuma buƙata ta sa za ku yi magana da wasu mazaje wanda suke mazajen ajanib ne, ba mazajen ko ba muharraman ku ba. Kada ku tausasa murya. Idan kuka tausasa murya, hakan sai wadda zuciyarsa akwai cuta, cuta ta sha'awa, sai ya jefa kwaɗayinsa a kanki. Shaidan zai dinga zayyana masa wasu abubuwa a cikin ransa sakamakon wannan tausasa murya da kika yi wajen yi masa magana. Ki masa magana da irin murya da kike wa kowa, ba idan mai sai da ɗan kunne ya zo ki tausasa murya, ki dinga "Haba malam, wani ne, haba waye", kina tausasa murya don ki ja hankalinsa. To wannan shi ke haifar da matsaloli da dama daga cikin matsalolin da ake samu tsakanin maza da mata a lokacin da mata suke fita kasuwa. Kamar yadda na gabatar, mace ta fita kasuwa ta je ta sayi abu ko ta saida, wannan ba haramu ba ne, matuƙar ta kiyaye. Na ba ta gane. Haka nan idan mace ta fita kasuwa ko ta fita sayar da wani abu ko saya, ta kiyaye alkhalwatu bainar rajuli wal mar'a, su keɓe ita da wani a gefe. Saboda wasu shaidanun mazajen, shi idan zai sayi abu a wajenki, ya fi so sai ya koma can gefe inda ba kowa, kada ma wani ya ji me zai faɗa miki. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana kada namiji da mace su keɓanta. Idan suka keɓanta, na ukun su shaiɗan ne. To kun ga sai abin da Allah ya tsare mu. To saboda haka mata su kiyaye wannan, musamman idan ya mutu za su yi magana da mazaje, su kiyaye. Idan ba haka ba, shaiɗan sai amfani da wannan ya cutar da su, ƙarshe kuma a zo ana nadama, nadamar da ba za ta yi amfani ba. Kuma Allah subhanahu wataala da ya umarci mata su sanya hijabi da zai lulluɓe jikinsu, to bai bari haka ba, kuma sai sa mazaje, mata su sa hijabi tsakaninsu da mazaje. Ko da gida ne namiji ya zo yana so wa matan gidan magana, in buƙata haka ya kama, to an ce a yi wa mata magana min wara'i hijab. Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Idan za ku tambaye su, mazaje, za ku tambaye mata wani abu, mata wanda suke ba muharraman ku ba, to ku tambaye su ta bayan hijabi, ba kai tsaye ba. Wata mata ma za ka ga tana kasuwancinta a cikin gida, amma ta bar gidanta kamar kasuwa, kowa zai iya shigowa. To wadda kuma abin da ya kamata, idan mutum ya zo ya tsaya ko ba ya sallama, ya faɗi bukatarsa, sai a aiko masa da yaro ya kawo masa, ko kuma ya ba wa yaro ya kai. Saboda haka wannan duk yana daga cikin abubuwan da suke haifar da matsaloli da dama. Saboda haka Allah ya tsare mu. Wannan a taƙaice kenan. Allah subhanahu wataala ya umarci mata su zanna a cikin gidaje, idan buƙatar fita ya kama su sanya hijabin su. Wannan gaba ɗaya na mawdu'in da za mu tattauna kai. Sai gaba na gaba, ashababu wal mukhaddirat, matasa da kuma ababen shaye-shaye, ko kuma ta'amulin da matasa suke yi da kayan shaye-shaye. Na farko dai, dukkan wani abin da zai jirkita tunaninka, ko da kuwa kunu ne, idan ka sha zai jirkita ba tunaninka, ya fitar da kai daga hayyacinka, wannan a musulunci haramun ne. Kullu muskin fa huwa khamr fa huwa haram, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Dukkan wani abin da zai jirkita ma tunaninka, ya fitar da kai daga hayyacinka, to wannan koma menene haramun ne.
Ko da kunu ne za a ajiye shi ya kwana, ya yi tsami ta yadda idan mutum ya sha zai jirkita masa tunaninsa, to wannan shi abu ya zama sunansa giya, ya zama kayan maye, sunansa haramun ne. Saboda haka matasa su ne mustaqbalul umma, ashababu mustaqbalul umma. Matasa su ne ficen al'umma. Idan kana so ka ga makomar al'umma, to ka kalli matasa ta wani hali suke ciki. Halin da wannan matasan suke ciki shine zai baka result na ficen wannan al'umma. In matasanta suna kan turba na daidai, to ficen wannan al'umma zai kyau. In matasanta suna kan turba gurɓatacce, ficen wannan al'umma ba zai taɓa yi kyau ba. To saboda haka matasa su ne amudu fiƙar umma, matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Idan matasa suka gyaru, al'umma za su gyaru, goben al'umma zai yi kyau. Idan matasa suka lalace, to goben al'umma akwai hatsari da ke tunkaro shi, sai dai mu ce Allah ya tsaye, Allah ya kiyaye. Saboda haka idan ku kalli al'ummomi da suka ci gaba, ƙasashen da suka ci gaba, za ku samu matasa ba sa ta'amuli da kayan maye. Za ku samu sama da 85% na waɗannan matasan wannan ƙasashe masu hankali ne, suna karatu, suna da ayyukan yi, ba sa ta'amuli da kayan ƙwaye. To saboda haka dole wannan al'umma za ta ci gaba, saboda matasanta suna cikin taitayinsu, suna cikin hankalinsu. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi sosai dangane da kayan maye. Kayan maye yana daga cikin abubuwan da ke lalata rayuwar matashi. Matasa su ne hasken al'umma. Shi ya sa ma Allah subhanahu wataala da ya tashi buga misali, ya buga mana misali na wasu matasa da ake ce musu Ashabul Kahfi, wadda kowa an aka ce Ashabul Kahfi, in ma bai taba jin labarin su ba, yana ji ana cewa Ashabul Kahfi. Wasu matasa ne da suka gudu daga al'ummarsu saboda su gudu da su tsira da imaninsu, suka gudu suka bar garinsu, suka je suka shiga cikin wani kogo. Allah subhanahu wataala ya ba da labarin su: innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Allah ce su ɗin wasu matasa ne da suka yi imani da ubangijinsu, kuma Allah subhanahu wataala sai ya kara musu shiriya. Wanda kuma wannan matasa ne, dattawa ba za su iya guduwa da imaninsu ba. Dattawa sai su yi amfani da tunaninsu da hankalin da Allah subhanahu wataala ya ba su. Amma duk wani abu da kake gani na hadara, na ci gaba da ake ginawa da matasa, matasa ne ke gina wannan. Hakanan Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin wani matashin annabi a cikin Alkur'ani mai girma, wadda ana ce masa Annabi Ibrahim alaihi salam. Lokacin da ya yi rantsuwa ce sai ya karya gumakan mutanen sa suke bauta, watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. To da ƙarshen da suka ce, qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Kaga sai suka ce mun ji wani matashi da yake aibata wa'annan gumaka, yana cewa sai yayi kaza, sai yayi kaza. Kenan matasa da su ake gina al'umma. Idan matashi ya lalace, to al'umma ta shiga ukunta, Allah ya tsare. Saboda haka matashi ya yi amfani da damar da Allah ya bashi na wannan samartaka. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abubuwa guda biyar ka ribace su kafin abubuwa guda biyar su same ka. Daga ciki sai ya ambaci shababaka qabla haramika, ka ribaci samartakanka kafin tsufarka. Idan mutum bai ribaci samartakarsa ba lokacin da yake cikin saurayi, yake jin ƙarfi, ya lalata rayuwarsa wajen ta'amuli da ƙwaya, to lokacin da ya tsufa zai kuka. Shi yasa ma wani mai hikima yake cewa ayyam shababa tafattani ma ala inna shababa la tadum. Ranakun samartakanka ka ribace su, saboda samartaka ba ta wanzuwa. Idan kai samartakanka zuwa wani ɗan lokaci za ka shi kenan, za ka ji an fara ce ma baba. Tun kafin ka gama fita daga samartakar ka, wasu ma za su fara ce ma baba, baba. To saboda haka idan matashi bai yi amfani da wannan dama ba, ya ɓata rayuwarsa wajen ta'amuli da ƙwaya, to zai zama tsohon banza bayan ya tsufa. Shi bai gina rayuwarsa ba, bai gina lahirarsa ba, ya lalata rayuwarsa, kuma ta'amuli da ƙwaya zai kashe masa lakar jikinsa ta yadda Jikinsa ma ba zai iya ɗaukarsa ba. Sannan kuma wannan ƙwayar da kuke gani, daga cikin athar sanya da yake haifarwa, abubuwa mummuna da ƙwaya yake haifarwa, yana kashe kwakwalwar ɗan adam, ta yadda mutum ko da yana makaranta, za ku ga duk sanda aka yi jarrabawa sai ya faɗi, shi ba zai ci, saboda ta'amuli da ƙwaya. Sannan kuma yana hana tarkizi, ba zai bar mutum ya yi tunani mai kyau ba. Kullum tunaninsa a ina zai samu 5, 10 ya je ya sha ƙwaya. Kuma abin da za ka ƙara gane cewa gurɓacewar tunani na matashi, abin da idan ka sha zai sa ka ka fita daga hayyacinka, ka dinga faɗan wasu maganganu wanda baka ma san ka faɗe su ba, zai sa ka yi fitsari a jikinka, ko ka yi amai, ko ka faɗi, ka ji ciwo, ka ji rauni. Amma mutum a ce shi da kuɗinsa zai ƙoƙarin ya sai wannan ya yi amfani da shi, wannan ai ƙarshen gurɓacewar tunani kenan. Da kuɗinka ka sai asara, kuma zai haifar maka da asara. Kuma wannan abin da zai haifar maka ba zai barka ba ne a iya samartakanka, a'a, zai bi ka har tsufanka, har sai ka mutu kafin ya rabu da kai. Shi yasa masu ta'amuli da kayan maye za ku ga hatta fatar jikinsu ta canja, ta koma wani kala. Hatta wannan taba da suke sha, a jiki ma an rubuta gashi yadda zai mai da fufunka. Amma mutum saboda gurɓacewar tunani na matashi, shi kuma da kuɗinsa yake siya. Idan mutum yana shaye-shaye, sai ka gan shi yana kauracewa dukkanin wani abokansa na alkhairi. Za ka gan shi abokansa ma sun zama abokai ne da banza. Sannan in yana da wani aiki da yake samu 5, 10, za ku ga aiki ya koma ya ja baya, zai daina wannan aiki. Tunda baya samun kuɗi, ya daina aikinsa, yana da buƙatar ya samu kuɗi ya sayi wannan ƙwayar da yake sha. Daga nan sai fara ɗauke-ɗauke. In ka fara ɗauke-ɗauke kuma, ran da ka ɗauki kayan wani aka lakaɗa ma duka, aka karya ma haroje, waye asara? Ka janyo wa al'ummar musulmi ga baki ɗaya asarar rayuwarka. Da baka shiga wannan hanyar da ka shiga ba, da al'umma ga baki ɗaya, da ka yi amfani da samartakanka, ka yi abin da ya kamata, al'umma ga baki ɗaya ne za ta ci ribar ka. Yanzu wannan taro da ake a nan wajen da wannan karatu da muke gabatarwa, waɗanda suka shirya wannan lokacin da suke samartakansu, da ba su tsaya sun yi abin da ya kamata ba, za su samu damar shirya wannan zaman, wannan shirya? Za su iya tunanin da ya su shirya wannan? Da suna can suna wani waje suna tambayar su. To amma da suke amfani da samartakarsu, ba su karar da shi wajen shaye-shaye da ta'amuli da ƙwaya wacce za ta jirkita musu tunaninsu ba, sai ya zama sun yi abin da ya kamata. Gashi har sun shirya mana wannan zama, har ma suna ƙoƙarin su ga waɗanda suka fada cikin mugun hali su dawo kan tabarki madaidaici, kada su fada cikin abin da kafin Allah subhanahu wataala ya fushi da su, tun a nan duniya za a fara kyamar su. Allah ya tsare mu. Kuma yana daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ambaci wasu mutane guda bakwai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Sab'atun yudhilluhum Allah yawma la zilla illa zilluhu." Mutane bakwai Allah subhanahu wataala zai musu inuwa ranar gobe kiyama, ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah subhanahu wataala. Daga cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ambaci wa shaqu nasha'a fi ibadatillah, sai ya ambaci saurayin da ya taso cikin bautar Allah, saurayin da rayuwarsa ta yi kyau, ya taso cikin bautar Allah. To wannan shi ma yana daga cikin mutanen da Allah subhanahu wataala zai sa su a cikin inuwar al'arshi. Kenan dan uwana matasa, duk inda kake wannan sauti ya kai maka, ka sani cewa yin amfani da wannan dama da Allah subhanahu wataala ya baka na samartaka, wadda ba mai dawama ba ne, ta wajen ka yi amfani da shi wajen abin da zai amfane ka, ya amfani al'ummar ka, ya amfani society da kake rayuwa a ciki, wannan shine babban abin da ya kamata ka fara gabatar da shi akan komai. Saboda haka alama ta cewa matashi zai amfani al'ummarsa shine a gansa baya ta'amuli da wannan ƙwayar. Sannan kuma matashi idan yana so ya nisanci wannan ƙwaya, ya nisanci abokanan banza. Shi yasa ma wani mai hikima yake cewa: An al-mar'i la tas'al wa absir qarinahu, fa kullu qarinin bil muqarin yaqtadi, fa in kana za khairin fa qarinuhu tahtadi, wa in kana za sharrin fa janibu sur'atan. Yake cewa idan kana so ka san mutum, kar ka yi tambaya dangane da shi, ka je ka tambayi waye abokanansa, ka ga su waye abokansa. Don abokanansa za ka iya gane cewa shi ɗin wane ne. Idan abokanansa mutanen kirki ne, to insha Allah shi ma mutumin kirki ne. In abokanansa mutanen banza ne, 'yan ƙwaya ne, to kar ka raba ɗayan biyu, shi ma ɗin hakan ne. Allah ya tsare mu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari na misali na abokin kirki, aboki mutumin kirki da aboki na mutumin banza, da mai sai da turare da kuma mai hura ziga-zigi, makeri da yake hura wuta, yake hura ziga-zigi. Ya ba da misalin aboki mutumin kirki kamar mai sai da turare ne. Idan ka zo wajensa, ko dai ya shafa maka turare ya baka kyauta, ko kuma ya ƙi baka, amma dai zaka ji ƙanshin turaren, ƙanshin turaren zaka ji yana tashi, zaka ji wannan ƙanshi mai daɗi. Ta kowane hali idan ka zanna da wannan aboki, baka da asara, kai ke da riba, ko dai baka turare ko ka ji ƙanshi kyauta. Wannan misali na abokin kirki. Sai buga misali na abokin banza da mai hura ziga-zigi. Idan ka zo wajen shi ma ɗayan biyu ne, ko dai tartsatsi na wuta da yake hurawa ya tsalle ya ƙona ma riga ko ya ƙona ka, ko kuma idan ya hura ziga-ziginsa hayaƙi ya tashi ya baɗe ka. A kowane hali ne sai ka cutu, ta kowane hali sai ya cutar da kai, ko ya ƙona ka, ya ƙona ma tufafinka, ko kuma ya baɗe ka da ƙura. To haka nan aboki na kirki da na banza. Ba wai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan misalin nan shi yana nufin cewa ƙira da ziga-zigi abun banza ba ne, a'a, abu ne mai kyau, kawai dai an baka misali ne. Abokin kirki idan ka je kai abota da shi, zai koya ma halaye na kirki. In kana da wasu halaye na banza, ko in kai a gaban shi, zai yi ƙoƙarin yi maka faɗa. Sannan kuma wasu halaye na kirki wanda baka yi, zaka ga shi yana yi, zaka koya daga gare shi. Shi kuma aboki na banza, in baka da wasu halaye na banza, zaka ga yana yi. Yau da gobe idan kana gani, tun kana kyamar abun har zaka daina kyamarsa, har kai ma wata ranka jarraba. In mai shan ƙwaya ne ko mai shan wani taba ko wani wiwi, tun kana kyaman abin, tun baka son warin, kana toshe hancinka, har zaka zo ka saba da shi. Har ma wata zai ce ma, ya ka dan gwada mana abokina ka ji yadda muke ji. Da ka dan zo ka ɗaya biyu kai tari, shikenan. Ran da ya ganka kana cikin bakin ciki ko kuma wani abu ya dame ka, sai ce ma ka zuki wannan abun, duk damuwar ka za ta fita. To daga nan shikenan ya bata maka rayuwarka. To saboda haka aboki na kirki, abota da abokanai na ƙwarai yana taimakawa wajen mutum ya nisanci ababe na banza. Sannan kuma matasa, ku sani, mu matasa mu ne ginshikin, mu ne kashin bayan al'umma. Kamar yadda na faɗa, idan matashi ya yi kyau, to alama ne da ke nuna al'umma za su yi kyau. Idan matashi bai gyaru ba, alama ne da ke nuna al'umma ta shiga uku, sai dai kawai Allah ya tsare. Sai kuma mawdu'in abin gaba ta uku na wannan mawdu'in shine mas'uliyatul aba'i wal ummahat tijaha abna'ihim wa banatihim, nauyin da Allah subhanahu wataala ya daura wa iyaye maza da iyaye mata dangane da 'ya'yansu maza da kuma 'ya'ya mata. Wajibi ne iyaye maza da mata su bai wa 'ya'yansu tarbiyya na ƙwarai. Sannan kafin ma ka ba su tarbiyya na ƙwarai, kai ɗin ka yi ƙoƙari ka zama na ƙwarai tukuna, saboda suna cewa kama ya kunu murabbi ya kunu murabba, kamar yadda mai ba da tarbiyya yake, haka nan wanda aka ba shi tarbiyya zai kasance. In mai ba da tarbiyyan shi ma kansa ba shi da tarbiyya, to kun ga wanda ake ba tarbiyya shi ma mara tarbiyya zai zama. Garin ya gina tarbiyya sai ya ruguje tarbiyya. To saboda haka kai ɗin ka yi ƙoƙari ka zama na ƙwarai tukuna a karan kanka. Idan ka zama na ƙwarai, Allah subhanahu wataala zai taimaka maka wajen ka tarbiyyanci 'ya'yanka tun kana raye. Idan baka nan kuma, Allah subhanahu wataala zai jibanci al'amarin iyalanka, saboda ka zama na ƙwarai, 'ya'yanka ba za su tozarta ba, za su shiga wani yanayi ba, kuma ba za su shiga hali na banza ba, saboda sakamakon Kai ka zama mutumin kirki, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake ba mu labarin wasu yara da mahaifinsu ya zama na ƙwarai. Da ya zo mutuwa, sai ya tattara dukiyarsa, ya toni rami, ya binne wannan dukiya, ya gina katanga a kanta. Ya ce, "Ya Allah, ni ina rashin lafiya, ina tsammanin ba zan tashi ba. In na mutu yarana suna ƙanana, ya Allah ka sa yarana sun girma su ɗauki wannan dukiyar, su gane inda dukiyar take su ɗauka. Saboda idan na mutu na bar wannan dukiya, mutanen garin da mutanen banza ne na wannan garin kenan, za su kwashe dukiyar su hana 'ya'yan nashi." To haka nan kuma wannan mutum bai tashi ba daga wannan rashin lafiya. Sai Allah subhanahu wataala ya kawo katangar wannan inda dukiyar take, sai ya karkace zai faɗi. Idan wannan katanga ta faɗi, wannan dukiya za ta bayyana, wa'annan mutanen gari su ɗauki. To amma wannan mutumi da yake ya zama mutumin kirki, ya zama salihi, ya yi wa Allah subhanahu wataala biyayya, sai Allah subhanahu wataala ya turo Annabi Musa da Khadir. Suka ga katangar za ta faɗi, suka je wajen katangar suka ɗaga ta. Daga ƙarshe da Annabi Musa alaihi salam ya tambayi Khadir, tambayarsa ta ƙarshe da ya masa, daga cikin amsoshin da Khadir ya bawa Annabi Musa alaihi salam shine cewa su ɗin mahaifinsu mutumin kirki ne, ya ajiye dukiya a cikin ƙarƙashin wannan katangar, shine Allah ya nuna mun naje muka ɗaga wannan katangar. To saboda haka dukkan wani uba ya sani cewa ‘ya'ya da Allah subhanahu wataala ya baka amana ne. Kuma Allah subhanahu wataala ya kira mu'mini gabaki ɗaya da babban murya, ya ce, "Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha." Allah subhanahu wataala yana umarta ku da ku sauke nauyin da aka ɗora muku, ku baiwa kowa amanar da aka ɗora musu, ku sauke amanar da aka ɗora muku. Kuma amanar nan za ta zo ranar gobe kiyama akan sirati, za a mulmula ta kamar ƙwallo. Idan wanda bai riƙe amanar nan ba, bai sauke amanar da aka ɗora masa ba, yana zuwa za a nuna masa wannan, "Ka gane wannan?" Ya ce, "Eh, na gane." Ta ƙwarai, wannan ita ce amanar da aka bani. Sai a ce, "To, kamo ta." Sai ta gangara ta faɗa cikin wutar jahannama. Sai ya bi ta ya kamo ta, sai ya fito kamar zai fice, sai ta kubuce ta faɗa. Haka zai ta yi. Allah ya tsare mu. Saboda haka ƴaƴa amana ne, musamman ƴaƴa mata. Duk wanda Allah subhanahu wataala Allah ya bashi ƴaƴa mata, to Allah ya jarabe shi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Duk wanda Allah subhanahu wataala ya jarabe shi ya bashi ƴaƴa mata biyu ko sama da haka, yayi tarbiyyar su har suka kai lokacin yin aure, aurar da su, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ni da shi aljanna haka muke. To saboda haka duk wanda Allah subhanahu wataala ya bashi ƴaƴa mata, to ya samu makulin shiga aljanna, ya zage dantse wajen ba su tarbiyya ta ƙwarai da kuma ƙoƙarin sauƙi amana da Allah subhanahu wataala ya dora masa. Ƴaƴa amana ne. Duk wanda bai sauke wannan amana bai sani cewa Allah subhanahu wataala zai tambaye shi. Babu bambanci tsakanin ƴaƴa maza da mata a wajen Allah subhanahu wataala. Daga ƙarshe, tunda na ga nuna musu sauran minti 5, khulasa na abin da muka tattauna a nan wajen shine mace idan za ta fita daga gida ta yi shiga mai kyau wadda shari'a ta shirya ta tsara. Idan ta yi wannan shigar, wannan zai kare ta daga faɗawa cikin miyagun samari. Sannan kuma tabarruji da fita mara kyau da bayyana ado da shafa turare, wannan yana buɗe ƙofofi na sharri, yana bawa shayatinul insi wal jinni dama akan ki, shaidanu cikin mutane, shaidanu aljanu dama akan ki. Haka nan mace ta yi wa kanta karatun ta nutsu, ta tabbata ta zanna a gida inda babu buƙatar fita ɗin. Wannan shine zai ƙara kare mata mutuncinta. Kuma iyaye su yi ƙoƙari su masu sauke mas'uliya da Allah subhanahu wataala ya ɗora musu na nauyin tarbiyyar iyayensu. Haka nan matasa su sani su ne mustaqbal al'umma, su ne ficen al'umma. Idan suka gyaru, al'umma za ta gyaru. Su sani cewa ababen shaye-shaye da kayan maye suna da hatsarin gaske, suna sanya hankalin mutum ya gushe. Daga ƙarshe ne mutum sai ya zamanto rayuwarsa ta lalace, ya tafi a banza, shi bai amfani kansa ba, bai amfani al'ummarsa ba. Sannan kuma wannan ta'amuli da kayan maye yana tafiyar da ɗabi'un mutum na kirki, ba za a ga mutuncin mutum ba. Sannan kuma yana zubar da mutunci a gurin kowa da kowa, hatta mutanen banza masu ta'amuli da maye Suna ɗaukan 'yan uwansu masu ta'amuli da shi a matsayin mutanen banza. Saboda haka wannan a taƙaice shine abubuwan da muka tattauna a wannan ɗan takaitaccen bayani da muka yi. Abinda muka faɗa ya zama ya daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka faɗa kuma ya zamto ya kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah subhanahu wataala ya yafe mana, ya shafe shi a cikin zukatanmu. Kuma Allah shiri matasanmu da samarinmu da 'yan mata ga baki ɗaya. Su ma iyaye kuma Allah ba su daman sauke nauyi na tarbiyyar 'ya'yansu. Allah ya ba wa ƙasar nan lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai wadda za su ji tausayin mu, su ji tausayin al'ummar mu. Haka nan wannan ƙungiya na, ya sunanta, Striving for Jannah Charity Foundation, sun Allah saka musu da alkhairi da suka shirya wannan zama. Allah ya sa a mizanin hasanatihim, kuma Allah ya ba su damar jajircewa da ci gaba da gudanar da irin ayyukan alkhairi irin wannan. Da ƙarshe na cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da wannan gwalagwalan kalmomi na nasiha da muka ji daga bakin malaminmu Fadilatu Sheikh Malam Muhammad Bani Tijjani, wadda shine ya wakilci babban malaminmu Fadilatu Sheikh Abdullah Muhammad Adam, wadda malam bai samu isowa wannan guri ba sakamakon tafiya da yayi, baya gari. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa a yi aiki da abin da aka saurara daga bakin malam. Daga ƙarshe akwai wadda ɗazu muka yi skipping ɗinta, Malama Maryam Saleh, wadda ita ce za ta zo ta yanzu za ta yi waƙe na baka. Malama Maryam, tafaddal mashkura.
A malamanmu da kuma invited guest of honor namu da ke kan high table, organizers daga Striving for Jannah Charity Foundation, students namu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Maryam Sale Isa, I'm a spoken word artist. It is my pleasure standing before you. Ina da spoken word piece da zan yi presenting a nan. Sannan title na piece ɗin shine "Ina muka dosa matasa?" And it goes this way. Ina muka dosa matasa? This question keeps echoing in my mind like a drum in the middle of the night, like a cry from a child searching for direction. Ina muka dosa matasa? To greatness ko zuwa ga halaka? To dreams ko zuwa ga disappointment? We keep asking, what is wrong with our youth? But have we ever paused to ask, what have we shown our youth? Domin matashi ba abin da yake ji kawai yake koya ba, abin da yake gani yake koyi. When corruption becomes normal, yaya za mu ce matashi ya zama mai gaskiya? When hard work is mocked, ya za mu ce ya dage? When character is ignored, kuma kuɗi suka zama sarkin komai, wace hanya muke so ya bi? So ina muka dosa matasa? A young girl is carrying dreams in her eyes, but society keeps placing limit on her wings. A young boy want to become somebody, amma ya tarar da ƙofar dama a rufe. Yet every day we blame them. We say matasanmu yau sun lalace. No, not all of them. Akwai matashin da yake fama da yunwa amma bai taɓa sata ba. Akwai budurwar da take tsare mutuncinta duk jarabawan zamani. Akwai ɗalibin da yake karatu da fitilar waya saboda babu wuta. Akwai matashi da yake mafarkin canza duniya. But the question remains, ina muka dosa matasa? To social media without guidance, or to shortcut instead of hard work? Ko zuwa ga hanya madaidaiciya? Dear parents, Your children are listening. Your dear teachers, your students are watching. Dear leaders, the youth are learning from your actions. Because leadership is not what you say, leadership is what you do. Idan kana son matashi ya zama nagari, ka zama abin koyi. Idan kana son ya mutunta mutane, ka nuna masa mutunci. Idan kana son ya gina ƙasa, ka nuna masa yadda ake gina ƙasa. My people, the youth are not the problem, the youth are the answer. Matasa ba nauyi ba ne ba, matasa albarkar al'umma ne. Inside every young person today, there is a leader waiting to emerge. But a seed can only grow when planted in good soil. Don haka, ba wai ina tambayar matasa ba ne, ina tambayar mu ne iyaye, maluma, religious leaders, government da kuma society. Ina muka dosa? Because the future we are praying for tomorrow is sitting among us today. And if we fail them today, if we fail them now, history will never forgive us. Thank you.
Masha Allah, alhamdulillah. Yanzu wadda za mu gabatar na gaba su ne mambobi na High Table, wadda akwai Alhaji Ustaz Ahmad Rufa'i, wadda shi za mu gabatar mai magana na gaba. Malam, tafaddal mashkura.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وصلى الله على رسول الكريم وآله وصحبته الكرام أجمعين. أيها الإخوة في الدين الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan godiya ya tabbata ga Allah mai iko a hannunsa, wanda a cikin rahmansa da ikonsa ya tara mu a wannan wuri mai albarka, saboda mu tattauna wayansu matsaloli wanda yake damun matasanmu, wanda yake hana su samu cin gaba a cikin wannan al'umma. Kamar da malam mai wa'azi ya faɗa ɗazu, ya ce matasa su ne gobe al'umma, babu ƙarya. Shi albarkacin bakina. Na farko, ina son jawo hankalin mu matashi akan amfani da social media. Kun ga wannan waya wanda yake hannunmu ba ƙaramin makiyinmu ba ne, saboda lalatan da yake yi wa rayuwarmu ya fi amfanin da muke samu a jikinta, musamman mu matasa. Ku duba yaro ko yarinya in tana da waya a hannunsa, zai iya yi awa 23 a kan waya, da rana da daddare, musamman in yana da kuɗi ya sa data. Kuma in kuka lura me yake kalla, ba abun da zai masa amfani ba ne. Kun ga wannan babban makiyi ne wanda yake tinkari gobenmu. Kuma wanda suka kawo mana da gangan suka kawo mana, saboda dama ba sa so mu ma mu zama abu mai amfani a can gaba. To, saboda haka mu lura, mu kiyaye. Makusanci haka ya taɓa faru da ni. Akwai ɗaya a cikin yarana, yana da waya a hannunsa, amma ban sani ba wayan da yake hannunsa yana ƙoƙari ya yi amfani da social media da application iri-iri Daga yin haka ya koya yadda ake sata kuɗi a akantin mutane ba tare da ka bar ɗakinka ba. Har wannan shi yasa kusan shekara 2 yanzu na karɓa waya a hannunsa. Saboda ya yi amfani da waya har ya samu wayansu ɓatattun matashi wanda suna da nisan gaske, amma waya ya haɗa su. Suka koya masa hanyoyin da ake bi a cuce bani Adama. Kuma ya bi da sannu ya bi har ya yi ƙoƙarin cutar da wani ma a nan take. Ya cire kuɗi a cikin POS dinsa, neat and clear. Amma abin da shi bai sani ba shine wanda yake koya masa ya fi shi dabaru. Ya bashi wayansu code wanda zai tura kuɗi a ciki. Yana tura kuɗi a ciki, sai kuɗi ya tafi account ɗin wancan mutumin. Aka bar shi zero account a nan. Kuma da Allah yana so ya tona masa asiri, yana ƙoƙari ya sake gwada. Mutumin da ya gaya masa cewa ai kuɗin bai taso ba tukuna, amma ya sake gwada wani waje ko za a samu. Meanwhile, ya riga ya acknowledge kuɗi a can. Second attempt yake so ya yi amfani da shi, sannan asirinsa ya tono. In ba Allah ba, da albarka sha'anin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da muka ci ba, da wanda suka san ni, kuma suka san ogansa inda yake koya sana'a, wallahi da an kashe shi a ciki. Me ya kawo wannan? Me ya jawo? Amfani da waya. Saboda haka ina kira ku matashi da mata da maza da babban murya, kowa ya yi hattara, ya yi hankali a wajen amfani da waya. Ɗaya kenan. Na biyu, da namiji da mace, yanzu muna amfani da waya muna exposing kanmu kallo abun da bai kamashe mu ba. Har ya kai ga matanmu wai sun yi aure, abun sun riga sun saba, sai su ci gaba da shi. A waya ana kallo inda ake fasikanci. To mutum da ya saba da irin wannan, kamar wanda yake sha kwayan miyagu ne, kamar da malam ya faɗa. Shan kwayan miyagu yana toye hankali, baya bar mutum ka yi tunani me za ka iya wa kanka da al'ummanka ya ci gaba. Ba za ka iya ba, sai dai tunaninka ta yaya zan samu kuɗi kaɗan in siya kwayan in sha. Wannan shi ne abin da za a yi maka a zalika mai amfani da waya. Shi tunaninsa ta yaya zai samu kuɗin data ya ci gaba da kallo. Saboda haka mu kiyaye, mu kiyaye, ga waya hannunmu, mu kiyaye. Har ya kai ga yara mu almajirai na karatu Alkur'ani, wasu ma suna da wayoyi a hannunsu. Ga roban kwanon bara a hannunsu, ga waya. Kuma in ka kusance su, kina ƙoƙarin ganin me suke yi da waya, banda kiɗa da kalkalin fim da sauran abubuwa, ba su da wani abun da suke yi da waya. So a nan ya kamata mu yi hattara, kowa ya san ya zai yi amfani da wayarsa. Mu iyaye wanda mu kuma muna da yaran da suke da waya a hannunsu, mu yi ta bibiyarsu saboda kar fitina ya shigo mana ba tare da mun sani ba. A ƙarshe kuma, kafin sake ba wayansu dama, shine abin da yake trending yanzu. Mutanen da suke wasa kwaikwayo. Mata su yanzu suna so su lalata mana rayuwar matanmu da cewa yin aure ba wani abu ba ne. Ba dole sai an yi aure ba, saboda Allah bai ce dole ba. Ni ba taɓa san ina aka samu irin wannan karatu. Jiya da daddare nake kallon wani abu a cikin social media, nake ji Rahama Sadau yana ce, ba Rahama Sadau, me yake da suna, Nafisa Abdullahi ko mai sunanta?
Nafisa Abdullahi, tsakani da Allah, ba tana da damar da za ta iya buɗe baki a wannan gari, a wannan ƙasa mai albarka, da addini da ilimi, da ce ita ba ta ga inda aure ya zama dole a kan mata ba. To, inda aka ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i ba, shi ba umuri Allah yake ba Allah rama. Saboda sai ga amuru ne magana ne ya taso, fankihu, ku je ku yi aure. Kuma annabi ya ce an-nikahu sunnati, yin aure sunna ta ce. Ha, to, amma ita tana da damar da za ta gaya wa duniya gaba ɗaya cewa yin aure ba ta zama dole ba. Wannan in mutum ya ɗauko irin wannan darasi, wallahi ya lalata rayuwarsa. Mu kiyaye abin da za mu dinga ji a bakin su. Wani yin aure akwai matsala, yana tare da wasu matsaloli. Shin ko ba ki aure ba, ba za ki dafa wa kanki abinci ki ci ba? Ba za ki wanke kayan kanki ba? Kuma manzo Allah ya ce yin aure ibada ce. Menene abin da za a yi mu samu lada a wurin Allah wanda ba za a yi da wahala ba? Akwai shi. Ko sallah akwai wahala ciki, ko azumi akwai wahala ciki, ko me ka sani dama ana so ka yi haƙuri ka bi na Allah, ka hakura da na kanka. So a nan nake cewa da babban murya, mu kiyaye abin da za mu ji a bakin wayannan mutane. Ba komin da za su faɗa ya kamata mu dinga bi ba, saboda kar mu yarda wayannan mutane su ɓata mana gobe mu, wanda in babu gobe to ba al'umma. Allah ya kiyashe mu. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, alhamdulillah, Allah Ubangiji ya sa mu aiki da abin da muka ji da nasiha. Wanda zai yi bayani na gaba shi ne ainihin wato Alhaji Muhammad Buhari, sarkin matasa. Tafaddal mashkuran, shi ma yana ɗan takaitattun mintuna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu daraja, masu alfarma, a wannan zaure mai tarin albarka. Ina yi kowa barka da wannan lokaci tare da fatan alkhairi. Yadda muka zo wannan guri lafiya, Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa cikin ƙoshin lafiya. Ba ni da wani dogon abu da zan ce face nuna farin ciki na kuma jinjina wannan gidauniya sakamakon wannan haɗaka da ta haɗa mu a yau mai tarin albarka. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri, Allah kuma ya sa ku kai matakin da ba ku zato ba. Shawarwari da nasihu da aka ba da a wannan guri, Allah Ubangiji ya karɓe su kuma sa muku su a mizani, kuma Allah ya sa mu yi amfani da su baki ɗaya. Magana ɗaya da zan ɗan ƙara wuce da aka faɗa a baya ba. Jan hankalin ‘yan uwana matasa. Na nemi wannan dama ne za ki kare don na ƙara jan hankalin ‘yan uwana matasa dangane da gudun harkokin siyasa da ta taho yanzu a gabanmu. Duk wani abu da 'yan siyasa suke yanzu idonsu a rufe yake, da mu za su yi amfani matasa gurin cimma burinsu. Bayan kuma in tafiya ta ƙare sai su watsar da mu. Musamman magana da aka yi na ta'ammali da 'yan shaye-shaye da kuma 'yan talle. Da Allah 'yan uwana matasa mu ƙara kai zukatanmu nesa da cire son duniya a ranmu gurin gujewa wannan lamura. Don ba za ki hana ɗan talle-talle ko ki hana su zuwa gurin 'yan shaye-shaye ba ba tare da cewa sun fi ƙarfin zukatansu ba. Kuma sai an bi an yi wa iyaye mai shawari sannan su yaran su ɗauka. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya sa kuma mu yi nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, Allah saka da alheri. Sai na gaba akwai wato Restore Hope for Esteem Foundation, wadda wasan nishaɗantarwa, idan suna kusa gaskiya kuma suna da minti 10 ta
Za a ɗan matsar da shi saboda su.
Su iya yi a nan, ba matsala. Eh, za a iya rikewa
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، سخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره، وسخر لكم الأنهار، سخر لكم الشمس والقمر دائبين، وسخر لكم الليل والنهار، وآتاكم من كل ما سألتموه، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، إن الله كان غفورا رحيما. Ambassador High School, shugabannin ƙungiyoyi Wadi of Janna, ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Bilal, ni ne chairman na Restoring Hope for Resettled Orphans Foundation a cikin garin Potiskum. A bayan gabatarwar da malamai suka yi mana game da illolin da ake fuskanta game da shaye-shaye, wannan ya riga ya zama ruwan dare a wannan zamanin namu, wanda so da dama akan yi amfani da masu shaye-shaye wajen cimma ake mu'amala tun suna ƙanana. A Hausawa suka ce ice tun yana ɗanye ake lankwasa shi. A lokacin da ya riga ya bushe, kafin ka ce za ka lankwasa shi, karyewa zai. Idan muka yi la'akari a zamanin baya, mutanenmu na jihar Yobe ma in fact ba su saba da irin abubuwan shaye-shaye ba. To da aka je aka duba cewa har yanzu ba mu waye ba, ka san yanzu mutane sun ɗauki shaye-shaye, in ba ka shaye-shaye ba ka waye. To sai suka kawo mana wani abu da ake ba a ta'amali da shi ko caku ba, aka nuna ai caku ne, ba wani abu, ko ka sha ma ba wani abu. Sannan daga baya idan mutum ya wuce level ɗin caku sai ya fara amfani da taba. Daga nan kuma sai ka ga mutum ya fara neman wiwi. Daga nan sai ka ga mutum ya fara neman giya yana sha. Daga nan kuma level ya sake yin girma, sai ka ga ana neman ƙwaya, a ce wannan ya fi caji da sauransu. Bayan daga nan kuma sai ka ga mutum yana da harkokin kasuwanci, kamar da malam ya gaya mana, zai zo ya daina. Sai ya fara tunanin kuma daga ina za mu samu kuɗin da za mu sayi wannan abu, sai ya fara duba kayan mutane yana ɗauka. Sai hukuma ta shigo. Bayan daga nan ka ga an kama mutum an yi prison. Daga nan kuma zai sake zuwa ya sake sabon course. Saboda kamar yadda aka faɗa, aka ce gida yana ɗaya daga cikin number one agent of socialization. Sannan kuma prison shi ma yana daga cikin agent of socialization, saboda wajaje ne waɗanda ake koyan ɗabi'o'i marasa kyawu. Idan ka je irin waɗannan wajaje za ka ga ɗabi'a ba irin wanda kake kai da za ka wasa ne, amma idan ka je irin waɗannan wajajen za ka ga ɗabi'o'in za ka fara kwaikwaya daga wajen wasu manyan manyan gaggaga. Ba idan daga nan in ka fito kuma sai ka fara addabar al'umma, sai a fara amfani da ko irin wajajen 'yan siyasa ko kuma wajajen robberies da sauransu. To wannan yakan kawo illoli da yawa gaskiya a cikin al'umma. Muna gode wa malamanmu da suka ba mu waɗannan shawarwari da dole ne ba wai haƙƙi ne ya rataye kawai a kan iyaye kaɗai ba, har mu 'yan anguwa, 'yan society, idan muka ga mutum yana ta'amali da ire-iren irin waɗannan mutane, dole ne mu sa ido. Saboda idan muka bar abin sakaka, ba mu ɗauki mataki a kai mun kare kanmu ba, muka ce ai ɗan wane ne, ba ruwanmu, iyayen su kula da shi ba, mu ɗin zai zo ya addaba. Saboda haka na ɗan yi wannan takaitaccen bayani ne saboda kafin a shirya waɗannan abubuwa da za a ɗan nishaɗantar da mutane a wannan waje. Saboda nuna farin ciki na ga abubuwan da malamai suka yi mana faɗa game da shaye-shaye. Assalamu alaikum warahmatullahi.
A'a, a wajena za ka bani waya. Ina so zan ɗauka waya.
Hauwa da Yunusa ne za su yi wasa. Bismillah, za ku iya farawa. One, two, three, start. Hauwa, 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 Yunusa, Yunusa, Hauwa, Yunusa, Hauwa, Yunusa, Hauwa, Hauwa, Yunusa, Hauwa, Hauwa, Yunusa, Hauwa, Yunusa, Hauwa, Yunusa, Hauwa, Yunusa, Hauwa, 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 Yunusa, Hauwa, Yunusa, Hauwa, Yunusa, Hauwa, Yunusa, Hauwa. Hauwa ta yi winning. Hauwa ta yi winning. Congratulations, Hauwa. Kin yi winning, kin yi nasara. Masha Allah. Za ku iya zuwa ku zauna. Masha Allah, mun saurari ainihin wato nishaɗantarwa da misalin nishaɗantarwa da gurin waɗannan manyan yara. To, abu na ƙarshe shi ne akwai ita wannan shugabar wannan taro wadda na tabbata akwai ɗan takaitaccen bayani da za ta yi, daga nan kuma sai rufe taro da addu'a. Ita ce.
وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام alaikum. Sunana Khadija Hussein Abdullahi. Ni ce Community Engagement Officer na wannan gidauniya na Striving for Jannah Charity Foundation. Ba ta gari. Ga saƙon nata kamar haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Asma'u Jibril Umar, ni ce founder, Executive Director, Striving for Jannah Charity Foundation. A yau zuciyata ta cika da farin ciki, alfahari da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duk da cewa baya tare da ku a lokacin, abin da kuka nuna ya tabbatar min da cewa muna da ƙungiya mai ƙarfi, mai sadaukarwa da ginshiƙin aikin alkhairi. Na yi matuƙar farin ciki da kowannen ku bisa lokacin da kuka bayar, ƙoƙarin da kuka yi, da kuɗaɗen da kuka sadaukar domin ganin wannan muhimmin taro ya gudana cikin nasara. Wannan aiki da kuka yi ya zarce kalmomin godiya. Allah ne kaɗai ya san irin farin cikin da na ji a yau ganin yadda kuka ɗauki wannan nauyi tamkar naku. Hakika kun sa na ƙara yarda cewa Striving for Jannah Charity Foundation tana hannun amintattu masu kishin al'umma. Ina muku addu'a Allah ya saka muku da mafificin alheri, ya sanya wannan aiki a ma'aunin kyawawan ayyukanku, ya ƙara mana haɗin kai da ɗorewa akan tafarkin alheri. Na gode ƙwarai da gaske, ina alfahari da ku fiye da yadda zan iya bayyanawa da kalmomi. Ya Allah, bless my team members, make their deeds sincerely for your sake and bless them abundantly on behalf of me and the community. Godiya ta musamman ga malamanmu kuma ɗaya daga cikin board member namu, Sheikh Abdullah Mahmud Adam, da ya amsa gayyata, kuma duk da cewa baya gari ya aiko da wakili wanda ya gabatar da muhadara. Godiya ta musamman ga malamai, ɗalibai, 'yan uwa da abokan arziki da amsa gayyatar mu a kodayaushe. Mun gode, Allah ya bar zumunci. Jazakumullahu khairan.
Amin, masha Allah, jazakallahu khairan. Ya rufe wannan taro shi ne Ustaz Ahmad Rufai.
صلوا على النبي. Ibada kari ya kara muku albarka da ɗaukaka. Ayyukan naku na alkhairi, Allah Ubangiji ya sa hannunsa a ciki. Abinda kuke tsoro na fitina, wahala kuma, Allah Ubangiji ya raba ku da shi, ya muku maganinsa. Duk inda alkhairi yake, Allah Ubangiji ya tura muku. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء بيدك الخير لا يصيبنا إلا لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المجاهدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.